Abu ya yi muni, zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne.
Wannan abu ya yi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Wannan abu ya yi muni, zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne.
Wannan abu ya yi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Ya mai mulkin ko'ina Allah azaliyu da kai na fara, shi yayyo kafirin nan fir'aunan da ruwa ya hora. Karuna ko in shaida muku ƙasa ce ta yi masa zarra. Network ɗin Abu Jahil ya ɗauke ran yaƙin Badar ne.
Wannan abu ya yi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Allah ya salati gunsa Muhammadu ɗaye mai kyawun ɗabi'a. Wannan wanda duk ya riƙe shi ga ya masa ai ya taki sa'a. Ali kaza sahabbai na tabbas sun zo a sa'a. Wanda duk ke musu batanci wannan ɗan kwangila ne.
Wannan abu ya yi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Auliya ullahi hanyar su wanke take son babu dauda. Alkhairan su suka yayyanka mana gashi muna tafi da. Shehu Tijjani da Jilani zakata sun musu kuɗa. Da in yasi mai ce ma Allah ya tabbata arne.
Wannan abu ya yi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Shehi Bolari ka sanar da mu mu ga girman shugabanmu. A dan haka wanda zai raina musu dafa baya cikinmu. Jazba suluki yan uwa su ne madakatarmu. Yan baran mata ma'arifa duk yan shishigi ne.
Wannan abu ya yi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Makasudin wanga waƙa dangi zance ne na raɗi. Zan biyo bayan Hassanu ɗan Sabit ayyuhal ibadi. Wani zindiki ya yi ɓatanci a kan sayyidul wujudi. Da sunan ƙaunar Shehu kun ga aiko maƙaryaci ne.
Wannan abu ya yi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Wani mai suna Abdul Iyas ba wanda ya san shi, ma'ana ba wanda zai ce ɗari ga inda aka bashi. Na yi bincike na kasa ganowa ko da gare shi. Kano dai ya shigo ne dan yayi tashin hankali ne.
Wannan abu ya yi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Jama'a sun haɗa mauludi a Kano lallai suka gayyato shi. Ya zagi annabi wai shi arifi ne ta kamar shi. Abin da ya faɗa ni dai baki na bai faɗar shi. Da wanga taro gara na gidan giya sau 100,000 ne.
Wannan abu ya yi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Su waɗannan mutane suna kiran kawukansu ‘yan hakika. To ƙarya suke yi ‘yan kokwanto sunansu hakika. Dan abin da bakin suke faɗa kwakwalwarsu ba ta damka. Suna yi ne don more rayuwa jama'a ku gane.
Wannan abu ya yi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Irin waɗannan mutane su ne suke cewa da shewa Allah. A wai tsananin soyayya ce ta sa su akan ku kalla. Ga tambaya zan muku ‘yar kaɗan ce kuma aƙalla. Ku amsa mun inda kuma soyayyen Shehu na gaskiya ne.
Wannan abu ya yi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Kai da ƙaunar da kuke wa Maulana Shekul Islami, da ƙaunar da shi Shehu yake yi ga Sayyidul Anami, wai wacce ta fi girma ka san ta Shehu ce imami. Amma ka taɓa jin ya ce da annabi rabbana ne?
Wannan abu ya yi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Sannan Kuma Shehu ya yaba annabi da kowace siga, yayi cikin jawabi, yayi a waƙa duk muhanga. Diwani ta ne a bairul amadi in za mu waiga, ku nuna mun da ya ce da shi Allah ni ɗalibi ne.
Wannan abu yayi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Nan da ka kure su sai su ce kai baka tafi ba ma a faira. A shagiya a yi neman mata su ma kar a gyara. Wai wannan shine hakikanin tafiyar baban su Zara. Bayan almajiransa suna nan a gunmu shehana ne.
Wannan abu yayi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Har maganganun da suke yi a waƙa ma in za ka duba, sai su ce ma cikin mimiyar Shehu Tijjani sun kaɗi ba. Mimiya ko wawiya ko Jawarul Fardi ku duba. Ina suka ce da shi Allah ku dai maƙaryata ne.
Wannan abu yayi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Kuma inda za ku gane mutanen nan duka 'yan tsiya ne. Sun zagi Allah da annabi wai dan san kaulaki ne. To shehin ma ba su bar shi ba sun kare masa tanadi ne. Yanzu zan samu ku wata waƙa 'yan uwa domin ku gane.
Wannan abu yayi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Shehu ɗan aljanna, Shehu ne ɗan wuta. Shehu ɗan aljanna, Shehu ne ɗan wuta.
Shehu ɗan aljanna, Shehu ne ɗan wuta.
Ya na farkon farko kai ne a aljanna, ya na ƙarshen ƙarshe kai ne ɗan wuta.
Shehu ɗan aljanna, Shehu ne ɗan wuta.
Barhama kai salati gun barhama adadin sa kai dai gun barhama asalin ɗan wuta.
Shehu ɗan aljanna, Shehu ne ɗan wuta. Wannan abu yayi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Yan uwa kun ji matsayin Shehu Barhama Inyasi a gunsu. To ina soyayya take a nan dan Allah a wajensu? Babu mai kiyan Maulana Inyasi a duniya kamar su. Sun jingina da shi don su bata masa matafiya ne.
Wannan abu yayi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Ai kowanne batijja ne an san shi da sanda a zuciyarsa. Har zargin mu ake muna zurfafawa a janibinsa. Mai zurfafawa shine zai yi wa batanci a kansa. Ko a nan na tsaya na san za ku gane munafukai ne.
Wannan abu yayi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. Eh, musabbabin faruwar wannan lamuran a cikin ɗariƙa. Zan warware muku zare da abawa in faɗo haƙiƙar asalin wannan mutane da yadda aka ƙirƙire su haka. Waɗansu suke yi wa aiki su korarrun hadara ne.
Wannan abu yayi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne. To ga yadda bayani yake mai saurare biyo ni. Ƙungiyar Izala sun yi zama na mitin don canja launi na tsarin da'awa don ɓaci gaba ƙauye da birni. Sun yi a daina ɗariƙa al'umma sun ƙi su gane.
Wannan abu yayi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin asali ne.
Don ci gaba da sauraron waɗannan baitoti ka tuntuɓe mu a wannan waƙa ta biyu, ta biyun ta za ta fito nan gaba insha Allah daga itaciyar Faida Islamic Studio. Da neman ƙarin bayani 08025487476. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan abu yayi muni.
Zagin manzo Muhammadu ai kafircin.